Sha'awar ta nake, kashi na 8.
Banda gobe zan kira ka mu je gidan naka, amma ni da 'yar uwata za mu je. Ya ce ba damuwa, amma me yasa ba za mu tafi yau ba? Ta ce ogana yana gari, ba zan iya tafiya ba gaskiya sai ya bar ƙasar nan, saboda haka banda gobe za mu haɗu. Godiya ya kannan ya fito ta raka sa har mota, ya ba ta wata ƙatuwar leda kannan ya wuce cikin gida. Ta dawo ta kira Anam da ke ɗakinta ta ce ta zo su tafi gida, magariba ta yi, kar Aiman ya dawo gida ba ta nan. Suna fitowa suka samu Napep ta kai su har gidan kannan suka fara buɗe gate. Kusan minti 10 kafin gateman ɗin ya wangale musu suka shiga. Ganin motocin Aiman haka ya tabbatar mata da ya dawo. Gurin John ta je ta tambaye sa yaushe oga ya dace mata ai gaba ɗaya awarsa 2 ya dawo gida. Shiru ta yi kafin suka shiga ciki ta aje ledar hannunta. Wanka ta yi kannan ta saka riga da siket na atamfa, ɗinkin ya mata kyau sosai, ta feshe jikinta da turaruka kannan ta fito sai part ɗin Aiman. A hanya ta haɗu da Saudat. Da mamaki ya kama ta ganin ko kallon inda Saudat ɗin take ba ta yi ba. Zaune ta tadda shi yana aiki a laptop ɗinsa. Can ƙasan maƙoshi ya amsa sallamar da ta yi. Kannan ta ce yallaɓai, akwai abin da kake buƙata ne? Banza ya mata. Da ta gaji da tsayuwa ta juya za ta fita. Sai jin muryarsa ta yi yana faɗin ina kika je ba tare da baki izini ba? Sai jikinki ya gaya miki. Cikin muryar shagwaɓa da ta zame mata jiki bata ma san tana yi ba ta ce yo akan me ba zan fita ba? Ka yi banza da ni ka bar ni tsaye kamar wata ice, ai dole ne mu nemi hanyar fita. Lallai yarinyar nan 'yar renin hankali ce, amma zan gyara mata zama. Da ta gaji da tsayuwa dole ta samu guri ta zauna har ya kammala aikin shi ya taso tare da cafko hannunta ya jawo ta jikinsa ta faɗa ya haɗa ta da ginin falo. Zara idanu ta yi tana kallonsa, ƙirjinta na dukan uku uku. Ƙara matse ta yi har suna shaƙar numfashin juna. Yatsu biyu ya ɗaga ya ɗalla mata a lips ɗinta. Ta saki ƙara saboda ta ji zafi sosai. Murmushin mugunta ya yi kannan ya ce idan kika koma turo min wannan bakin sai na yanka shi. Matsa ba ni guri, ya faɗi yana janye ta daga jikinsa. Ai kuwa tura bakin ta ƙara yi. Za ta yi magana ya ƙara ɗalle mata lips ɗinta da yatsunsa. Idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ba ta yi magana ba ta yi shiru. Shi kuwa kan sofa ya je ya zauna kannan ya ce je ki kawo min abinci. Fita ta yi ko kallon inda yake ba ta yi ba. Kicin ta je ta ɗauko ragowar abincin da ta dafa mai ɗazu ta kawo mai. Ya tsana fuska ya ce ba na maimaita abinci sau biyu a rana, saboda haka zauna ki cinye ki dafa min wani. Cikin muryar kuka ta ce ni wallahi Allah ba zan iya ci ba, haka kawai ka saka ni cin abincin dole kamar wata jaka. Ware mata idanu ya kannan ya ce ai kuwa sai kin cinye shi tas, 'yan rainin hankali. Ni da kika kawo wa jaki ne ni da zan cinye sa? Shiru ta yi sai raba idanu take. Tsawa ya daka mata sai da ta zabura kannan ce yi sauri ki cinye ina jiran ki. Minti 10 na baki. Ba shiri ta fara cin sakwaran, ko miya babu sai mutsu-mutsu take tana tura ta da ƙyar har ta cinye leda ɗaya. Kannan ya ce ta kwashe kayan ta kai kicin ta dawo yana jiranta. Haka ta fita kamar ta kurma ihu ta dawo. Tashi kannan ya ce ta biyo bayansa. Wata ƙofa suka shiga sai ga su cikin kicin mai kyau, ba abin da babu a cikinsa. Ya gwada mata inda komi yake da wasu abubuwan da ba za ta iya amfani da su ba. Kannan ya ce daga yau a nan za ki dinga dafa min duk abin da nake buƙata. Ya juya zai fita ta ce me zan girka ma yanzu? Ya ce kanki za ki girka min. Ya fita ta raka sa da harara kafin ta mayar da hankalinta kan kicin ɗin, ya burge ta sosai kamar a ce mallakinta ne. Aiki ta soma yi, ta ɗauki agada ta ɓare ta yanka ta ƙanana kannan ta ɗaura mai a wuta ta soya, kannan ta fasa ƙwai guda 5 ta karkaɗa attarugu da albasa ta saka kayan magi ta kaɗa kannan ta zuba agadan a ciki. Masa pan ta ɗaura a kan gas ta zuba mai sai da ya zafi kannan ta dinga zuba agadan a ciki gidajen masa pan ɗin tana soya shi kamar waina har ta kammala. Kannan fasa kwakwa guda 2 ta yi blending ɗin ɗaya kannan ta goge ɗaya. Tukunya ta ɗaura a kan gas ɗin ta zuba ruwan kwakwar da ta tace su tare da wacce ta yi grating ta rufe sai tafasa suke. Kwakwar ta fara fitar da mai, ta yi ruwa ta fara kauri kannan ta ɗauko madarar gari ta zuba tana juyawa, ta saka suga daidai yadda zai isa, ta saka ice vanilla kaɗan yadda zai bayar da ƙamshi mai daɗi. Ta sauke ta bashi minti 10 ya sha iska kannan ta fasa ƙanƙara ta zuba a ciki tare da madarar gari da ta dama.
Take ya ɗauki sanyi yadda ya kamata. Cikin jug ta zuba, ta ɗauko glass cup ta ɗaura a saman kan tire. Ta ɗauke shi sai zuwa falo, kan teburi ta ajiye masa. Kannan ta ce, "Yallaɓai, ga abinci nan." Ɗago fuskar sa da ke kan waya. Kannan ya ce, "Zuba min ki kawo min." Ba ta yi magana ba ta zuba mai wainar agadan guda uku. Ta zuba mai madarar kwakwa a kofi, ta saka mishi spoon. Ta kawo mai, za ta juya ce, "Dawo, a baki zaki bani, ai aiki nake, ba zan iya ci ba." Shiru ta yi, wannan iskancinsa ya yi yawa. Bayan da ta iya, ta zauna gefensa tana bashi a baki, sai wahalar da ita yake har ya cinye. Kannan ta kwashe kayan ta ce, "Sai da safe. Na sallame ki ne?" Shi ne abin da ya faɗa mata. Shiru ta yi tare da dawowa ta zauna, bata ce komi ba. Shi kuma bai mata magana ba, ya ci gaba da danna wayarsa, ita kuma ta zuba ma TV ido. Bacci ne ya awon gaba da ita, shi kuma bai ma san tana yi ba. Ya ma manta da ita a falon gaba ɗaya. Saudat ce ta shigo falon, sai kamshi take, ta saka kayan bacci masu bayyana surar jikinta. Gaba ɗaya ɗagowa ya suka haɗa idanu. Murmushi ya sakar mata, mayar mai ta yi, kannan ta zauna a gefensa. Ta shafa jikinsa tare da kai hannunta kan Hajiya babbansa tana shafawa, tare da kai bakinta setin kunnensa. Tun yana jurewa har ya kasa, sai janyo ta yayi jikinsa gaba ɗaya. Ya fara kissing ɗinta ta ko'ina suna sauke numfashi. Janye rigar jikinta yayi tare da kai breast ɗinta a bakin shi ya fara tsotsa kamar zai tsinke mata su. Sai nishi take yi. Aiman kuwa lumshe idanu kawai yake kamar mai bacci. Aima kuwa nishin Saudat ne ya tayar da ita, ware idanu ta yi ganin sha'ani ake a falo. Cikin sanda ta fita zuwa part ɗinsu. Ta shiga kwance ta tarar da Anam tana video call da ita da bebinta. Aima kuwa bathroom ta shiga ta yi wanka, kannan ta fito da rigar bacci kawai ta zura tare da hayewa kan gado ta janyo bargo ta rufe jikinta. Saboda bacci take ji, amma tana rufe idanunta sai Aiman take gani da Saudat da ke sha'ani a kan kujera. Wani yar ta ji a jikinta, wayarta ta janyo tare da kunna data, ta hau online tana duba messages ɗin da ke shigowa rututu. Sabbin numbers ne ba suna. Ta duba waɗanda ta ji za ta iya ma reply, kannan ta kashe data ta yi addu'ar bacci tare da rufe idanuwanta. Bacci ya awon gaba da ita. Ɓangaren Aiman kuwa gaba ɗaya ba wani daɗin abin yake ji ba, kawai ya barta ta gama abin da za ta yi ta ƙara gaba. Kamar tea mara siga haka yake jin ta, ita kuwa ta dage ta maƙale a jikin shi tana sauke ajiyar zuciya. Kusan minti 10 kafin ta sauka jikinsa tana mayar da kayan jikinta. Ta ce, "Good night, man." Ya ce, "Good night, babe." Ta fita, wani tsaki ya ja tare da tashi ya shige bedroom ɗinsa. Wanka ya kannan ya kwanta, sai lokacin ya tuna da Aima. Ko yaushe ta bar falon yake tambayar kansa. Addu'a ya kannan ya kwanta. Sai cizon lips ɗinsa yake saboda ya ji mararsa ta fara ciwo. Saudat ta ja mai rigima, yana zaman zamansa da ƙyar bacci ya ɗauke sa. Ita kuwa Saudat tana shiga bedroom ɗinta, kwanciya ta yi ba wanka ba komi, ta janyo wayarta ta dannawa Raha kira, amma bata ɗaga ba. Gashi tana online, ta duba ta chat ta ga suna group ɗinsu ita da Safra. Tana baiwa Raha labarin yadda bodyguards ɗin Aiman suka wahalar da ita. Shiru Saudat ta yi, tana tunanin me ta yi wa Raha da za ta yi banza da ita. Ta nuna tana buƙatar ta amma ta yi banza da ita, dole ta je gurin Aiman. Da ƙyar ta samu ta biya buƙata saboda ta fi gane lesbian, ya fi mata komi daɗi a yanzu, ba ta buƙatar Hajiya Babba. Magana ta yi cikin group ɗin sai Safra ce ta amsa. Raha ta sauka online ɗin gaba ɗaya ta kashe wayarta. Kiran Safra ta yi, bugu ɗaya ta ɗaga ta ce, "Saudat, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Ta ce, "Wallahi na rasa gane kan Raha ne, sai iskanci take mun, wai me ke faruwa ne?" Safra kuwa ta samu abin da take nema sai cewa ta yi, "Daman ba na son haɗa faɗa ne ke da Raha, amma wallahi yanzu ta daina sha'awar ki. Aima kawai take da muradi da begen kasancewa tare da ita. Ai kin ga faɗan da aka yi bata shiga ba, sai zuba mana idanu ta yi ba." Sauda ta ce, "Wallahi fa abin ya bani mamaki. Daman saboda Aima ta soma yin iskanci, to wallahi sai dai kare ya mutu da haushin kura, amma ba za ta taɓa lasar zumar Aima ba har abada. Ni za ta yi wa butulci? Ai gara da kika faɗa min gaskiya.
Na san yadda kalar zaman da zan yi da ita. Gaskiya ke 'yar amana ce, saboda haka yanzu matsayin Raha ya dawo kanki. Gobe ki zo mu ji daɗin juna kawai. Wani killer smile Safra ta yi kannan ta ce, "Ok, to shi kenan, sai na zo."
Ta kashe wayar tana sakin dariyar mugunta. Online ta koma suna chat, take tambayar ta wai ya aka yi da Aiman, tana gidan ko yaya? Sauda ta ce, ashe John ne ya nemo mai ita a matsayin mai girki iya zamanta gidan nan? Bai fa taɓa ganin ta ba, ita ma haka, sai dai hoto. Shi yasa da ta bar gidan saboda zamansa take yi. Na gaya miki, Aiman babu abin da zai da ita saboda ba ajinsa ba ce. Ga manyan mata masu aji da kyau da ke ka kansu gare sa bai kula ba, to me zai da Aiman? Ajiyar zuciya Safra ta sauke kannan ta ce, haka ne, sai yanzu na samu nutsuwa. Haka dai suka ci gaba da chat na batsa. Hankalin Saudat ya tashi sosai. Washe gari Aima na tashi bacci wanka ta yi, ta saka wasu riga da siket na 'yan kanti masu kyau. Ta saka hula suma kanta da ta sha gyara ta baje a gadon bayanta.